Ga manufofin tafiya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, ga kuma inda aka dosa, ga inda ake so a bulle. Amma shi kuma Alhaji na Goda da irin su Zawa'in nan kullum ba su da abin da suke so su fito da shi, sai ya za a yi su ci kwalar Malam Shekarau su ce eh Zaura za a yi, sai ya za a yi su ci kwalar Barau su ce Ti Gwarzo za a yi. Yanzu Ti Gwarzon ya ce ya gwada, wai kuma faɗi yake wai da ma ya sani, wai zuwa ya zuga Baba Ganduje wai zo ya ce shi zai karɓi takarar. Alhamdulillahi, Allah muna gode maka ka ba mu zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Ba don komai ba, mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf gwamna ne wanda ya buɗe ƙwaƙwalwarsa, ya buɗe idaniyansa. Dukkan inda aka ba shi shawara ko aka hango masa wani abu da zai ba shi matsala, mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf yana ɗauka. Wannan shawara da muka zo da ita shine akwai wata ƙungiya mai wannan ƙungiya mai suna Ummu Sabirin Charity Foundation, wanda wannan ƙungiya ƙungiya ce ta asalin 'yan Najeriya mazauna ƙasar Saudi Arabia. Wannan ƙungiya ƙungiya ce da ta yi ƙaurin suna wajen taimakawa al'ummar musulmi da ma da ke faɗin Najeriya, musamman a nan jihar Kano. A nan nake roƙo da mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf, wannan ƙungiya mai suna kamar yadda na bayyana Ummu Sabirin Charity Foundation ta siyi wasu fulotai wanda sun kai aƙalla guda 200 a Ɗan Zakara, wanda wannan filaye da suna daga cikin filayen da aka ɗan samu matsaltsalu a cikinsu, wanda mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya kafa kwamiti ta ƙarƙashin kwamishinan ƙasa na jihar Kano, ya ce a je a binkita a duk abin da ya kamata a yi na sasanci a yi. To wannan baiwa Allah da take jagorantar wannan ƙungiya a nan Najeriya, to wannan filaye da suka siya filaye ne sun haura ƙwaya 200, wanda za a yi masallatai, za a yi makarantu da kuma sauran abubuwan da zai taimaki al'umma. To wannan abu muke kira da mai girma gwamna, dan Allah mai girma gwamna, kana jin koke kana kuma tausayin al'umma, ka sa a duba wannan koke na wannan baiwar Allah. Ba don komai ba, na ga bidiyon ta ne a wani shafin gidan jaridu, domin har ta kai da cewar an fara ƙoƙarin a kai ta ƙara wajen hukuma, domin da bakinta ne ta faɗa cewa ta ma yini a gurin jami'an tsaro akan abin da ta fi ƙarfin wannan abin. Amma wannan cikumar da shi ne, mai girma gwamna, kai za ka taimaka ka kuma sa a wani daga cikin muƙarrabanka a je a binkita wannan baiwa Allah, a fito musu da abubuwansu a ba su. In aka yi haka, mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf, to gwamnatinka za ta ƙara samun farin jini, dama kai mai farin jini.
Ba ka ganin cewa wannan baiwar Allah da kake magana a kai ko ba ta bi ƙa'idoji ba ne ya sa?
Shi ne muka ce ai a je a binkita, inda ƙa'idar a bata ƙa'idar, in ba ƙa'idar a bata rashin ƙa'idar ta. Ina amfani da wannan dama, mai girma gwamna, in baka shawara cewar kaga Alhaji na Goda ya kamata a ce da shi da Zawa'i ka gaggauta korarsu daga cikin gwamnatinka, ka cire su daga kan muƙamin da suke tunƙaho da shi cewa wasu SA SA ne, suna rashin mutunci, suna abin da suka ga dama a siyasance. Kaga mai girma gwamna, ni ina zan ɗan tuna maka wani abu na baya. Duk abin da zaka yi wa wa'annan mutanen, in fa ba sa son ka ba, ba su so ka ba. Domin ni a fahimta ta, a kuma fahimtar al'ummar gari, wa'annan Alhaji na Goda da shi da Zawa'i ba ƙaunarka suke yi. Amma dalilai na shine, idan suna ƙaunarka kuma suna so ka yi nasara, ba yanda za a yi mai girma gwamna jam'iyyar ka ta APC ta tsayar da mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau a Kano ta Tsakiya. Wa'annan mutanen sun zo sun ce ba za su yi shi ba a matsayinsu na muƙarraban gwamnati fa. Sannan an tsayar da ɗan takarar sanata a Kano ta Arewa da distinguished Sanata Barau I Jibrin Maliya, wanda shi ne babban ƙalubalen mu, wanda abokin hamayyar mu kafin mu shigo cikin wannan jam'iyya. Allah ya kawo mu muna shigowa ya ce ya ajiye takararsa, duk muƙarrabansa a zo a goya maka baya. Amma wa'annan mutanen ba su da abin da suke so kullum illa su ga sun haddasa maka rigima a yankinsa. Yanzu an yi primary election an gama, amma duk da haka wa'annan mutanen sun ja layi, sun ce su ba za su yi wancan mutumin ba, kuma sun fito suna son ta ƙarfin tuwo sai sun yi wani abu da zai cizguna mutanensu ko kuma su haɗa zance wanda babu shi. Tunda yanzu sun zo suna bidiyo suna cewa wai yaran Barau wai sun fito suna cewa wai ba za su yi gwamna Abba ba, wanda wannan magana ba su san inda suka nemo ta ba. Tsaya ka ji, yanzu a Kano, tsaya ka ji, a Kano ta Tsakiya ba su da yanci. Ai idan kana cikin muƙarraban gwamnati, tsaya ka ji.
Gwamna yana kallon su a matsayin wanda suke kare shi.
Kare shi daban. A'a, ai wani abu zan haska masa. Idan ka tsaye da ɗan takarar sanata a Kano ta Tsakiya, sun haɗa ma rigima sun ce ba za su yi. Ka tsaye da ɗan takarar sanata a Kano ta Arewa, za su haɗa ma rigima sun ce ba za su yi. Duk mai ƙaunarka ya san cewa wannan zaɓen namu muna tare da ƙalubale. Kuma inda muke sa ran za a samu ƙuri'un shine Kano ta Kudu da Kano ta Arewa. Ƙalubalen shine, a'a, akwai ƙalubale.
Suna ganin kamar Sun gama cin zaɓe.
Da Allah
Ba sa tunanin akwai kamar wata jam'iyya ma da take takara a jihar.
Maman, Maman, ka bari mu kai wa al'umma saƙo. Mu ba ma daga cikin irin wanda zaka lulluɓe ka ce a muta wani lulluɓe mana baki ya ce mana cewa wai mun ci zaɓe mun gama. Ba mu ci zaɓe ba, muna sa fatan dai Allah ya ba mu sa'a mu ci zaɓa. Wa'annan mutanen su ne a baya aka ɓata tsakanin Ganduje da shi mai girma jagora Sanata Kwankwaso a wancan lokacin. Suka laɓe a cikin gwamnatin Ganduje, suka masa lulluɓen biri, suka nuna kamar suna tare da shi da muƙaminsu da komai fa. Sai da hadarin da yake buƙatar su taimake shi yayi, suka tsallake suka ce sun bata ba sa yi. Suka koma ainihin gidansu, wanda dama a wancan lokacin ma fa kaga zargin da aka dinga yi musu. Su suka dinga haɗa rigingimu, suka ƙi barin tsarin ya zauna lafiya. Yanzu mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf sun zo, kaga tun da aka fara gwamnatin nan ake ta rigingimu akan miliyan 30 wanda ka bamu na 'yan media, ka ce gashi a je a sha ruwa. Wa'annan mutanen zargi ya ƙarfi a kansu, sun yi abin da suka ga dama da wani. Haka kuma zuwa wannan azumin da ya wuce, kana kallo yadda suka fusata 'yan media sama da mutum 100, suka yi dandazo, suka tada rigima. Wasu ma daga dalilin wannan rikicin sun tsallake ba sun bi Kwankwaso. Kuma sannan wa'annan mutanen duk abin da zai kawo ma haɗin kai na cikin gida, kai gwamna Allah ya maka biyo da ka ji rigima kake ƙoƙari ka sasanta ta saboda kana son kai nasara. Su kuma wa'annan mutanen sai fa ka je ka yi sulhu rigima fa ita, su kuma a nan suke so su ƙara rura wata rigima. Abin da suke so wa'annan mutanen a zargin da muke musu, kaga ai an ce akwai wata majalisa a Yahuza, cikin Yahuza Suya, wanda zargi ya ƙarfi cewa a cikin Yahuzar majalisa ce wadda ta taru, akwai 'yan Kwankwasiya, akwai kuma mutanenmu na 'yan Abba Gida Gida, 'yan APC. Ba hana Mamman, ka tsaya ka gane abin da nake so in gaya ma. Mu wa'annan mutanen duk wanda zai faɗe su barin mu ne. Yanzu zargin fa da ake yi fa, in sun shiga cikin wannan gurin, in suka haɗu da 'yan wuya ba ta kisa, nuna suke yi ba suna tare da su. A zargin fa da ake musu kenan. Saboda alamun da zai sa a ce an yarda da su shine yanzu Tigwar nan an samu an lallaba shi, ya ce baya takarar nan. Ka fito kuma ka ce wai duk da haka wai ba za ka yi ba. Kuma in ba za ka yi ba, ina ruwanka tunda kai ba ɗan Kano ta Arewa ba ne? Me ya sai ka sa musu rigima a wancan yankin? Kana so ka sa rigima, ma'ana mutanen Barau su yaki ce ka su gwamna. Nan ma kuma kana so ka fusata mutanen Malam Ibrahim Shekarau, ka sa musu fureja su ce to tunda ku ma ba kwa yin namu, mu ma ba za mu yi abban ba. In suka yi mana haka, suka yaye mana Kano ta Arewa, suka yaye mana ta, to sai su ga mana ta ina za mu kai. Kuma su duk gabaki ɗayansu da nake gaya ma, ba wanda ya sai iya ciyo akwatin unguwarsu bare ƙofar gidansu. Wala ba wanda ya sai iya ciyo maka akwati. Mutane ne da Allah ba washi da wata mago su waye magoya bayan nasa. Tsaya ka jin gaya maka. To da ya kansilan ba mai gafa gaba ne, ba naɗa shi aka ba, kuma yaya aka watsi. Ba na saka kai ni wannan magana, wannan local government ita ce kuma mazaɓa ta ce. Saboda haka in magana ta kai za a fito za a buga wannan tsarin, ba wanda muke jin tsoro. Abin da isa muka bi abin a hankali saboda muna son nasarar tsarin. Amma kaga a haka in suka ci gaba da tafiya a haka, ina mai tabbatar ma da cewar za a tsinci Talatar da ba ita ake buƙata ba a Laraba. Saboda saƙona na ƙarshe shine wajibi ne mu yaba wa mutanen da suke son gwamna ya zauna lafiya. Yanzu ka ɗauki Shamsu Kura wakilin talakawa, ka ɗauki Adamu Abdullahi Karkasara, ka ɗauki kwamishiniya Hajiya Amina Abdullahi Sani HOD. Za ga musamman wannan kwamishiniya, za a gani ba dare ba rana kullum haɗa kan mutane take, tana wayar da su ga manufofin tafiya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, ga kuma inda aka dosa, ga inda ake so a bulle. Amma shi kuma Alhaji na Goda da irin su zawa'in nan kullum ba su da abin da suke so su fito da shi. Sai ya za a yi su ci kwalar Malam Shekarau su ce eh Zaura za a yi, sai ya za a yi su ci kwalar Barau su ce Ti Gwarzo za a yi. Yanzu Ti Gwarzon ya ce ya gwada, wai kuma faɗi yake wai da ma ya sani, wai zuwa ya zuga Baba Gandu da wai zo ya ce shi zai karɓi takarar. Kaga wato duk wani abu da gwamna ya tara su aka yi sulhu aka gaisa, shi abin da yake so izo ya rusa wannan abin. Idan ya rusa wannan abin, a fito zaɓe a magance da rikicin cikin gida, shikenan a zo a faɗi. Shi dama ana zargin sun gama saita layinsa a can tsari, duk inda ya waɗi ba kunya ce da su a siyasa ba. Duk inda kake gani wa'annan mutanen sun gama azumi, da zarar ka rasa a nan za su yi tsalle su bi can gurin. Saboda haka fatan mu Allah ya ba wa jihar Kano lafiya da zama lafiya. Alhaji Abba Kabiru Yusuf huɗunsa ya ƙara da wata huɗun, ma'ana falle biyu, 4 plus 4 da yardar Allah.